Kashi na 36. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya. Sun yanke shawaran babu wanda za su faɗa wa maganar cikin, sai dai a gansu da bebinsu kawai. Bayan gulma da aka yi ta yaɗawa kwanakin baya akan maganar da Affan ya faɗa, har yanzu akwai mutanen da ba su yarda cewa FK na da lafiya ba. Su a wajensu in dai ba haihuwa Sahla ta yi ba, to tabbas da walakin goro a miya. Kusan watanni 4n farko sun girgiza Sahla, a hankali kuma ta daina ciwon ƙafa da yawan amai. Yadda take da son cin abinci kuma cikin ya zo da rashin son cin abinci. Akwai dai son ƙwalama irin na masu ciki, don haka kawai wani lokaci za ta tashi da son cin dambu ko kuma alalen manja. Idan tana ciye-ciyenta, FK ya ta tsokanar ta, duk son cin namanta, musamman naman kaza, sai ya zamana baby baya son nama sai abincin gargajiya. Ta ci gaba da zuwa makaranta duk da FK ya so ta deferring semester ɗin, amma ta ce masa za ta iya. Da cikinta ya kai wata 7, FK ya ɗauko mata wata nurse 'yar Najeriya ce, aiki ya kawo ta Paris. Tana zama da su tana kula da Sahla da bebinta. Shi ma a lokacin sai ya katse duk wani tafiya har sai Sahla ta haihu. Baya so a haifi bebi baya kusa. Sahla na wata 8 ciwon ƙafa ya dawo mata, abin dai ba sauƙi. Gaskiyar Sayyida da ta ce mata haihuwa akwai wahala, daga Asad ɗinta ba za ta ƙara ba. Duk yadda take son gaya wa Sayyida game da cikinta, haka ta haƙura tunda FK ya ce baya so, bebinsu surprise zai zo wa kowa. Tana shiga wata 9 kamar wanda aka tsikare ta, sai ta fara rubuta sabon littafi. Cikin sati 3 ta gama rubuta first draft na littafin. Kamar yadda littafinta Sahla in Paris ya ta'allaka ga rayuwarta, wannan labarin ma ta gina shi ne daga tarihin soyayyarta, sai dai kwaskwarima, ado da kwalliya da aka yi wa labarin ya sa ba lallai ka gane daga labarinta ta ɗauko ba. Domin maimakon ta rubuta labarin da jarumai Hausawa, sai ta gina labarin da gidan sarautar Larabawa a wani daula da ya shuɗe. Ta rubuta labarin wani ɗan sarki mai suna Farhan wanda yake da matsalar rashin ƙarfin mazakuta da kuma wata yarinya mai suna Samha wacce take 'yar wani mai ba da magani. Bayan mahaifinta ya yi ƙoƙarin warkar da Yarima Farhan ya kasa, sai sarki ya sa a kashe shi, saboda duk wanda ya san sirrin Yarima kuma ya kasa ba da magani to kashe shi ake yi, saboda ba a son jama'a su san matsalar Yarima. Kafin a kashe mahaifin Samha, sai ta shiga gaban Yarima ta rantse za ta iya warkar da shi, amma za a iya kaiwa shekara ɗaya. Yarima sai ya dakatar da umarnin sarki na a kashe mahaifin Samha. Idan Samha ta warkar da shi a shekara ɗaya, ita da mahaifinta za su samu dukiya, amma idan har ta kasa warkar da Yarima bayan shekara ɗaya, to tabbas da ita da mahaifinta duk za a kashe su. Samha ta ce ba za ta iya ba shi magani ba har sai sun kasance tare a koda yaushe. Da wannan aka ɗaura auren Samha da Yarima Farhan. Kafin shekara ɗaya abubuwa da dama suka faru, ciki kuwa har da soyayyar da ta shiga tsakanin Yarima Farhan da kuma Samha ba tare da sun ankara ba. A wani ɓangare kuma ana dab da cika shekara ɗaya, amma babu maganar maganin Samha yana aiki. Ko Yarima Farhan zai samu lafiya, ko kuma dai wa'adi zai cika ba tare da ya warke ba, ko Samha za ta haƙura da soyayyar da take ji, ko ma ya aurensu zai kasance bayan shekara ɗaya. Waɗannan tarin tambayoyi su suka janyo hankalin editan Sahla lokacin da ya gama karanta draft ɗinta. Tuni ya hau gyara rubutun, ya ce tabbas idan littafin ya fito zai girgiza kasuwar littattafai. Ranar wata Juma'a da rana tsaka FK ya tafi sallar Juma'a, Sahla ta fara naƙuda. Nurse Cecilia ta taimaka mata suka wuce asibiti. A nan FK ya same su, har lokacin bata haihu ba. FK ya nemi damar shiga ɗakin haihuwan, aka ba shi riga da nose mask da hand gloves ya saka ya shiga. Sale na nishi yana ta ce mata sannu, wani lokaci kuma ya karanto mata Falaki da Nasi ya tofa mata a goshi ya shafa. A haka dai kusan minti 17 da zuwansa sai ga baby ta fito. Shi aka fara bawa bayan an goge jaririyar, ya riƙe ta yana hamdala. Da me zai gode da wannan kyauta da Allah ya masa? Ashe mutum ya samu damar sarrafa mazantakarsa ma wani ni'ima ne? Shi yasa idan ka sarrafa ta hanyar da aka hana sai ka samu zunubin zina, idan kuma ka sarrafa bisa iyakar da aka maka sai ka samu tarin lada, wani lokaci ma har da ni'imar 'ya'ya masu asali. FK ya riga ya koyi yadda ake huɗuba a wajen imam ɗin masallacinsu, don haka a take ya mata huɗuba da sunan da suka zaɓa mata shi da Sahla. A ranar aka sallame su, kusan ƙarfe 8 na dare suka isa gida. Sai da suka samu suka nutsu, sannan FK ya kira Mami ya faɗa mata Sahla ta haihu.
Mami ta dinga faɗa wai me yasa bai faɗa mata Sahla na da ciki ba. Daga baya kuma ita da kanta ta sake cewa gara da ya hakan saboda gudun cece-kucen mutane. Daga Mami sai ya kira Sayyida gaya mata, tana nan tana fama da Asad ɗinta, yaron ba dai ƙiriniya ba. Yadda ta dinga masa ihu a kunne sai da ya cire wayar a kunnensa kar ta fasa masa dodon kunne. Har da cewa idan Ahmad ya yarda gobe za ta shigo jirgi ta zo, ya ce mata ta bi a hankali tunda ita ma tana shayarwa. Ta ce masa ta yaye Asad tuntuni, madara ake bashi. Da suka gama waya sai ya kira Alhaji ya faɗa masa. Daga jin yadda Alhaji ke kwararo addu'o'i ka san ba ƙaramin farin ciki yake ciki ba. Sanin gaibu sai Allah. Babu wanda ya san cewa Aliyu Faruk Ubandoma zai samu haihuwa ne a shekarunsa 40 a duniya. Ga ƙannensa maza uku duk sun riga shi haihuwa, ƙaninsa Mustapha kam har amarya zai ƙara nan da wata 2. Daga waɗannan babu wanda ya sake kira, sai daga baya kuma 'yan murna da 'yan gulma suka fara kiransa. Har Sale ta fara bacci ya tashe ta saboda kaka da ke son waya da ita. Alhaji da kansa ya je ya faɗa wa kaka Sahla ta haihu, shine ta dage ya kira ta su gaisa. Daga amsa waya sai ta fara ƙorafi. "Sahala, shine kuka yi shiru abunku? To asiri ya tonu. Ki gaya wa Faruku ya zo ya ɗauke ni, ni zan yi wankan jego." Sale ta saka dariya. Sun jima suna drama a tsakaninsu kafin suka yi sallama. Zuwa washe gari aka kafa chapter Sahla da Faruk a familin marigayi Alhaji Muhammadu Ubandoma. Kowa da abin da yake faɗa akan haihuwar Sahla. Wasu tsakani da Allah sun yi murna, wasu kuma sai gutsiri tsomi suke wai ai IVF suka yi tunda Faruk ba zai iya yin komai ba. Maganganu dai kala-kala. Da aka turo hotunan baby kuma sai aka shiga analyzing kamanninta. Daga ƙarshe suka yi ittifaƙin kamannin Faruk yarinyar ta ɗauko. Farinsa, idonsa da ma komai. Mami kam a rana na ukun haihuwa ta isa Paris ta ci gaba da kula da baby da mamanta. Ranar suna, suna biyu aka yi. An yi shagalin suna a Gombe. A nan Paris ma sun yi ɗan ƙwarya-ƙwaryan taron suna inda yarinya ta ci sunan Fatima Inaya. Suna biyun za a dinga kiranta kada Fatiman ya ɓace a bakin mutane. A birth register ɗinta ma Fatima Inaya aka saka mata. Lokacin da aka gaya wa kaka sunan yarinyar Fatima Inaya, kasa faɗin inkiyar ta yi. Fadilan Umma Bilki ta dage sai maimaita mata Inaya take, ita kuma na faɗin Innayo Innaya. Gashi har yanzu kaka tana tsoro wai idan ta kira yarinyar da Fatiman ba za ta yi tsawon rai ba. Ta buge da cewa ta saka mata suna kyautar Allah. Ko sun yi waya da Sahala cewa take ta gayar mata da kyauta. Tun Sahala na cewa ba ta so har ta saduda ta amince. Fatima Inayar ta dai kyauta ce daga Allah. Mami ta yi sati 2 da su kafin ta koma Nigeria saboda aikinta. Kafin ta tafi, dama Alhaji ya yi magana akan zai turo mama ko Ummi su ci gaba da kula da Sahala da Baby saboda jarrabawa da Sahala za su fara. Lokacin da aka ce mama ce za ta je Paris, kamar ta saka ruwa ta lashe. Tana ɗaya daga cikin waɗanda gulma ke cin su na son ganin Baby ra'ayul aini. Kaka ma ta dage sai an tafi da ita, amma Alhaji ya ce a'a, yanzu ciwon ƙafarta da ƙyar take tafiya, ga idonta ɗaya kusan ya tafi ne ma. Ta gama masifarta ta haƙura da tafiyar, ta sa aka daka mata su daddawa ne da yaji ta ƙulla ta ba wa mama wai a kai wa mai jego. Ita ma Sahlan ta so a ce an taho da kaka, amma lafiyar kaka ya fi mata komai. The last time da Abbas ya haɗa su video call, ta ga kakan ta mata wani tsufa sosai, ga idon nata kam sai a hankali. Sai cewa take, "Sahala kina ina? Ke ce wannan ɗin? Ke ce?" Ana gobe mama za ta tafi Paris sai ga wani iftila'in ya faɗo. Da rana tsaka sai ga ‘yarta Amina da kaya niƙi-niƙi wai mijinta ya sake ta. Ashe ma saki na biyu kenan, na farkon kafin ta gama idda ya maida ta babu wanda ya sani. Kwanaki da auren Zuhuriya ya mutu tana cikin masu magana ƙasa-ƙasa akan halin Ummi ne ya bi Zuhuriya. Dan da aka tashi maganar mutuwar auren wai sata take yi wa mijinta shi yasa ya sake ta. Ashe dai babu daɗi ka aurar da ‘yarka bayan wasu shekaru a dawo maka da ita. Maganar tafiya Paris sai ya fita mata a kai. Sai da ta yi tunanin haƙura da tafiyar ma, Alhaji da ya shigo falon ta jin maganar dawowar Amina ya ce mata babu fashi, goben za ta wuce Paris ɗin. Mama kam rasa ta cewa Amina ta yi, to me za ta ce mata? Aure har da yara uku an datse shi rana guda? Alhaji ya ce Amina ta kira masa Usman yana son ganinsa. A yadda Aminan ta faɗa wai aure Usman ɗin ke son ƙarawa kuma ba shi da kuɗin kamawa amarya wani gida shine ya sake ta. Washe gari mama ta wuce Paris jikinta a sanyaye. Sahla.
Gaba ɗaya kaina ya rikice, ga exams, ga kuma shayarwa, ga kuma shirye-shiryen wallafa littafina da ake shirin yi. Wannan karon ba a Amazon za a wallafa ba kamar littafina na farko. Mami na matuƙar taimaka min da kula da Fatima Inaya, to amma tun da ta tafi abubuwa suka rikice min. Shi kuma uban Fatima ya hana na dinga barin 'yarsa tare da mai aiki. Da ya gaya min wai mama za ta zo, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Ba abin da yake haɗa ni da 'yar nan sai kukan dare. Idan ta fara kukanta, wani lokaci har tunanin me ya kai ni haihuwa nake. Ya Allah! Ba haihuwa kaɗai ke da wuya ba, har da reno. Ba laifi idan ta tashi FK yana taimaka min, shi ma ya tashi a yi lallashin da shi. Wani lokaci an bata nonon ma amma ba za a tsira ba, kukan nan dai sai an yi shi. Mami ta ce idan ta cika wata 1 zuwa 2 kukan daren zai ragu. Amma Allah gani nake kwanaki na ƙaruwa kukanta na ƙaruwa ne. Wata rana da na tashi ina bata nono ina tsaki, hankalin FK ya tashi. Washe gari ya booking mana ganin likita, wai ƙila postpartum depression ne da ni. Ni dai na san karance-karancen littattafai da ya dinga yi akan haihuwa ne ya sa shi wannan tunanin. Ni kawai na gaji ne, na gaji da komai. Da muka je likitan ya bani wasu magunguna, ya ce na dinga cire damuwa a raina, stress na iya jawo min postpartum depression. Muna dawowa FK ya ce ya kashe maganar littafi, ko ma menene na haƙura sai Fatima Inaya ta yi wata 6. Wani lokaci idan yarinyar tana kuka, shi yake goyonta da jakar goyo ya fita da ita ƙasa ya yi ta mata wasa har sai ta yi shiru. Sati ɗaya bayan tafiyar Mami, mama ta zo. Allah ya taimaka kafin zuwanta na ɗan samu sauƙin yawan ɓacin ran da nake ji. Exams ɗina ma ya saura guda biyu. Sai da mama ta zo da kwana 3 ma na ji batun mutuwar auren aminanta. Sai a lokacin na gane dalilin sanyin da mama ta yi. Idan tana yi wa Fatima Inaya wanka sai ta dinga cewa Inaya tana kama da FK sosai, ‘yar fara mai kamar babanta. To don Allah wa suke so yarinyar nan ta yi kama da shi dama? Kusan duk 'yan gidanmu da suka kira ni sai sun yi magana irin wannan. A ganin su compliment ne, amma gaskiya ni a wajena insult ne, zagi ne gaskiya. Da a ce Fatima Inaya ba ta yi kama da babanta ba, haka za su jefe ni da ƙazantar cin amana kenan. Ga dangi dai Allah ya ba mu, amma ba kowa ke son mu da alkhairi ba. Sai da mama ta mana wata ɗaya kafin ta tafi, zuwa lokacin ni ma na saba da canje-canjen da haihuwa ya haifar mini. Ina zaune ina shayar da Fatima, FK ya shigo. "My love," ya kissing kumatuna kafin ya kissing kumatun Fatima. Sai da na gama bata abinci kafin ya miƙa min wani file. "Menene?" "Open it." Na miƙa masa Fatima, na buɗe file ɗin. Plan ɗin ginin gida ne. Na ɗaga ido na kalle shi, ina jiran ƙarin bayani. Ya ce, "Gidanmu na Gombe kenan insha Allahu. Ina so Fatima Inaya ta taso cikin kulawa da gata da kuma tarbiyyar Musulunci. Zan bar aikina nan da shekara 3, za mu koma Najeriya." Da gaske? Ya baby. Kai, Allah ya nuna mana wannan lokaci. To yanzu yaushe za mu je ganin gida? Allah ina son ganin kaka, na missing ɗinta. Soon, za mu je gida very soon. Na san ba zan iya matse shi ya faɗi lokaci ba, sai na bar shi a very soon ɗin kawai. Ranar da aka wallafa littafina, tare da shi da Fatima Inaya muka je book signing ɗina. Yana riƙe da ita throughout zaman da muka yi. Idan na juya na kalle shi, sai na ji wani daɗi a raina. Ba kowane miji ba ne zai so ci gaban matarsa. Ba kowane namiji ba ne zai ɗauki ci gaban matarsa a matsayin nasa ba. Idan aka ce marubuta suna da muse da ke ba su sa'ar rubutu, to FK Ubandoma shi ne muse ɗina. Sanda na nuna masa draft ɗin labarina, murmushi ya yi, ya ce, "Ni ne Prince Farhan kenan. Kar dai ki manta ki rubuta irin wahalar da Samha ta ba wa Farhan. Ai Farhan ma ya ba wa Samha wahala. Ko?" Eh. Bai damu da cewa labarinmu na rubuta ba. In fact, ya min gyara a labarin lokacin da edita na ya yi nasa gyaran. Alhamdulillahi, littafina mai suna The Prince and the Healer ya samu karɓuwa fiye da yadda Sahla in Paris ya samu. A satin farko da aka wallafa shi ya zama bestseller a romance genre. Ina jin daɗi idan na ga an ɗaga littafi ana karantawa kuma sunan marubuciyar Sahla Suleiman Ubandoma. Ban zama professor ba kuma bana ganin zan juri karatu mai nisa haka, amma alhamdulillahi na samu soyayya a Paris, sannan na samu lambar yabo da kyaututtuka dalilin rubutuna. Da muka dawo daga book signing ɗin, FK ya kawo min tasa kyautar. Zanen babana da mamana ne ranar aurensu.
Cikin diaryn babana da Alhaji ya bani hoton yake. Na rungume shi ina kuka. Zanen ya fito da su garau kamar ka musu magana su amsa. Lokacin da Fatima Inaya ta cika wata 6 muka fara shirye-shiryen zuwa Najeriya. Rabona da ƙasar tun lokacin da na ɗau alkawarin zama sirrin mijina. Na missing gida sosai, na missing bikin mutane da yawa. Safiya da Nasiba sun yi aure, Zuhuriya ma ta sake wani auren kwanan nan. Hanifa ma an kawo kuɗin aurenta. Suleiman ma sun daidaita da Amal, kamar ma tare za a haɗa su da bikin Hanifan. Duk da ma dai momin Amal ɗin ba ta son haɗin, amma tun da Abba ya amince an wuce wajen. Batun auren Abba da 'yar tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne ma ya riƙe mata zuciya. Abba dai ya dage sai ya yi siyasa. Faɗuwar da ya yi da farko ya ba shi damar zage damtse ya ga ya haɗa alliance da manyan ƙusoshin ƙasar. 'Yan uwa sai madalla suke ma momin su Amal da batun auren Abba ya taso. Dama ba son ta suke ba, gashi tun farkon aurenta ta karaɗe family da kambun da ita kaɗai Abdulkarim Ubandoma zai zauna. Ga nan Abdulkarim Ubandoma kam na shirin watsa mata ƙasa a ido bayan shekaru 28 da aure. Tsaraba sosai na siya wa 'yan gidanmu. Hanifa da Amal ma na siya musu kyautan biki in case FK bai bar ni na zo bikinsu ba. Da muka isa gida, da rigimar kaka muka yi maraba. Ita fa ta dage wai sai dai a barta ta je umara, wai tana ji a ranta ta kusa tafiya. Da na zo ta kama ƙafa da ni wai in yi wa FK magana ya biya mata kujera kamar wancan karan. Ni, Sale matar Faruk Ubandoma, wancan karan ma yarinta ne da kuma daɗi Paris ya kai ni haɗa mana plan, amma yanzu kam na san bambancin fari da baƙi. Da ke sai bayan sallah za mu koma, sai na sake jiki ina kwantar mata da hankali akan ta bari wata shekara sai mu je tare. Ranar da aka yi azumi 9 muna zaune a ƙofar sashen kaka muna hira. Indo tana goye da Fatima Inaya tana yin assignment ɗin math. Ni kuma sai na baje ƙafa ina shan kankana don ba azumi nake ba. Aiman ɗin Anty Rafi'a ya zo da sallama ya ce wai a kawo Fatima in ji dadinta. Ina ga ya kira ni ma don wayata na ɗaki. Na kalli Indo na ce don Allah ta kai Inaya sashen Alhaji. Kaka da ke gefe ta ce in ɗan gyara mata ta kwanta a ƙafata. Na ce mata ko in taimaka mata ta shiga ciki ne, don yanzu tafiyar fa sai a hankali, kuma a hakan wai matar nan take son zuwa umara. Ta ce min a'a, kawai za ta ɗan rintsa ne. Na gyara mata ta kwantar da kanta a cinyata, na rufa mata jiki da hijabina, na ci gaba da shan kankana. Rabin ƙwallo na yanko cikin kayan shan ruwa da FK ya kawo wa kaka jiya. Can na ji nauyi, na ce bari in saka wa kaka filo tunda ta yi bacci. Kaka? Kaka? Kaka dai. Gani na yi kamar ba ta numfashi lokacin da na maida kanta filo. Kaka? Kaka? Na ci gaba da taɓa ta amma shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka ki tashi! Kaka ki tashi don Allah! Kaka zan maida ki ƙafata, ki tashi don Allah! Ina maganar hawaye na zirya a fuskata. Na shiga ɗaki na ɗau waya na kira Alhaji. Yana ɗauka na fashe da kuka na ce Alhaji ku zo ku duba kaka don Allah. Na koma wajen kaka zuciyata a raunane ina addu'ar Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne. Na zauna na maida kaka kan cinyata ina shafa farin gashinta har hawayena yana ɗiga a fuskarta amma bata buɗe ido ba. Alhaji da Abba da FK da Yaya Mustapha ne suka taho, ina ga tare suke lokacin da na kira Alhajin. Alhaji ne ya janye kaka daga jikina, FK ya riƙe ni ya jawo ni jikin shi. Ina ji suna faɗin kaka ta cika, na saka ƙara ina kiran kaka. Shikenan, kaka ta tafi ta bar ni. Shikenan, sai dai mu haɗu a lahira. Babu wanda ya kai ni jimirin rashin kaka, tunda na taso kaka ce uwa da ubana. Mu yi gulma, mu yi faɗa, mu yi hira, mu yi wasa, mu ci abinci tare. Allah sarki kaka. Bayan rasuwan kaka sai zaman Gombe ya gundure ni. Kwana ukun rasuwarta kusan kullum sai na yi kuka. A hankali kuma na sa wa kaina salama cewa kaka ta tafi kenan. Burinta dai na mutuwa a Makka bai yiwu ba saboda ba a nan Allah ya rubuta za a ɗauki ranta ba. Na san kaka akwai gidadanci da rigima kuma ta yi wasu abubuwa a ƙuruciyarta wanda take nadama. Amma na yarda kaka ta yi rayuwa mai kyau kuma ina mata kyakkyawan zato a wajen Allah. Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Kamar yadda muka shirya, bayan sallah da kwana 6 muka koma Paris. Fatima Inaya har ta saba da mutanen gidanmu. Dama sai wani nan da ita suke, suna kiranta Fatima Baturiya. Yanzu kam sun ga shaidar lafiyar Faruk Ubandoma, ko.
Ko makaho ya shafa FK ya shafa Inaya ya san 'yarsa ce. Ni kam tun rasuwan kaka dama na fita sha'aninta, sai dai a kawo min ita na bata nono. Da muka koma Paris kusan kwana 5 ban iya sake jiki ba. Har lokacin mutuwar kaka na jikina. Idan FK ya kawo min buƙatarsa sai na fashe masa da kuka. Ranar da ya taɓa ni cewa ya yi na yi haƙuri na ba shi dama ya matsu. Haka na bar masa jikina akan ya yi yadda yake so don bana jin sha'awar komai. Da ya ga ya fara wasanninsa ban tanka masa ba, sai kawai ya haƙura ya miƙe ya je ya yi wanka ya dawo ya kwanta can nesa da ni. Ni kaina na san ban kyauta ba, amma ya zan yi, na kasa sake raina. Daga wannan rana ya fita lamarina, bai sake kawo buƙatarsa ba. Idan na ga murmushinsa to yana yi wa Fatima Inaya wasa ne. Gashi yanzu tana rarrafe har tsayawa tana yi wani lokacin. Yarinyar akwai baiwa. Yau dai na yi niyyar amsan laifina. Na girka masa favourite ɗinsa tun a wajen cin abinci. Na gama kashe shi da kwalliyata, amma ya wani share ni irin bai san ina yi ba. Da muka gama cin abinci ya goyi Inaya ya haura da ita sama. Na biyo shi bayan na tattara dining ɗin. Ya share ni yana wasa da ita har ta yi bacci. Da ya ga ta yi bacci sai ya fita ya wuce studio ɗinsa kamar da gaske zai iya zanen. Tunda dai ni nake biko, dole na bi shi a hankali. Ina tunanin na bi shi studio ɗin sai gashi ya dawo ɗakin ya zo ya wuce ni ya shiga banɗaki. Ina ganin haka na yi murmushi na bi shi banɗakin. Na cire kayana na rungume shi ta baya na fara yi masa wanka. Muka gama wankan tare muka ɗauro towel muka fito. Still yana share ni irin bai san yaren da nake masa ɗin nan ba. Yana ƙoƙarin shafa mai na kashe wutan ɗakin. A hankali na ƙaraso gabansa na kunce towel ɗin da ya ɗaura. Towel ɗin ya faɗo ƙasa. Daɗin abun ma shi dodon idan ka birkita masa lissafi baya iya ɓuya, sai ya ta gyaɗa kai yana jiran saƙo. Na cire nawa towel ɗin na rungume shi. Na ce, "Kai haƙuri don Allah." Na yi ƙasa da hannuna ina wasa da kan dodon shi, ɗaya hannuna kuma na tallafo kansa na haɗe bakinmu. Shi da kansa ya jawo ni kan gado amma ban ba shi dama ba. Don yau ni ne da ragamar komai. Style ɗin da ya fi so na mishi. Kwankwaso na ya ji jiki amma it's worth it. Don duk wani shan ƙamshi da yake watsarwa ya yi ya fara faɗa min irin son da yake mini. Ba zan ce aurenmu babu ƙalubale ba, amma alhamdulillahi komai ya zo mana za mu tare shi da zuciya ɗaya har mu ga mun shawo kan matsalar. Ba zan ce muku tunda FK ya samu lafiya shi kenan ba mu sake samun matsala ba ta fannin mu'amalar aure. Yana ƙoƙarin faranta mini rai, yana ƙoƙarin ya ga na samu gamsuwa a kowane lokaci. Ni ma a ranakun da aka samu matsala ina kwantar masa da hankali na nuna masa babu komai, na yau ne kawai, jiya ai ba haka aka yi ba, kuma ba yana nufin gobe ba zai min fiye da hakan ba. Ban taɓa ko da wasa ne na nuna masa idan ya yi saurin inzali to shi kenan ya gaza ba. Shekarun shi da stress na aiki kamar yadda na fuskanta su ma suna cikin dalilin da yake sawa lokaci zuwa lokaci muke samun matsala irin wannan. Sam na gargaɗe shi da shan maganin ƙarfin maza, ba da shi ya samu lafiya ba kuma ba da shi za mu dogara ba. Ina ƙoƙarin monitoring abincinsa sosai musamman da yake a nan ba kasafai ake samun kayan abinci da suke 100% natural ba. Faruk Ubandoma yana so na sosai. Wannan har a gaban Allah zan ba da shaidarsa a hakan. Da Fatima Inaya ta gracing rayuwarmu mun ƙara samun shaƙuwa na musamman. Kasancewar ya dage yana son 'ya'yansa su taso da ilimi da tarbiyya mai kyau, ya sa tun da Fatima Inaya ta cika shekara 1 tana ɗan magana muka fara koya mata karatu. Yarinyar kam ƙwaƙwalwar babanta ta ɗauko, akwai saurin fahimtar karatu. Har zane ya fara koya mata, ya kawo mata kaloli da farin takarda ya ba ta ta wasa da su duk ta ɓata ko'ina da kaloli. Daga ƙarshe dai wanda suka yi tunanin zan je Paris na sha baƙar wahala sun ji kunya. Don Allahu ya tsara min jin daɗi da farin ciki a duk inda nake. Na san ba ni ne autar mata ba, ba kuma ni ne na fi kowa sa'a ba. Amma Sahla a Paris duk rintsi ta Faruk Ubandoma ce. Alhamdulillahi. A nan na kawo ƙarshen labarin Sahla a Paris. Kurakuran da suke ciki Allah ya yafe min. Darasin da ke ciki Allah ya ƙara tunasar da mu. Godiya Da jinjina ga dukkan waɗanda suke sauraron wannan labari, ga dukkan waɗanda suka danna min subscribe, ga dukkan waɗanda suke min like kullum, ga dukkan waɗanda suke min comment kullum. Duka ina ganin ku kuma ina godiya sosai yadda kuka nuna wa labarin nan soyayya, yadda kuke koyaushe idan ban yi update ba kuke bibiya. Ina godiya sosai. Waɗanda suke sauraro ma ba su min subscribe ba, to da Allah ku danna min subscribe saboda ku ƙarfafa min gwiwa. Na gode sosai sosai sosai. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.